Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, Imam Al-Hakim Abi Abdullah ya rawaito da sanadin sa zuwa Abu Umama al-Bahili radiyallahu anhu. Abu Umama yana cewa wani ba Yahude ko kuma wani malami daga malaman Yahudawa ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanne wurare ne mafiya alkhairi. Manzo Allah yi shiru, sai ce da shi, ka yi shiru har sai Jibril ya zo. Ya yi shiru sai da Jibril ya zo, sai manzo Allah ya tambaye shi, sai Jibril ya ce mal mas'ulu anha bi alami min as-sa'il, wanda aka tambaya bai fi wanda yi tambayar sani ba. Sai ce Jibril ya ce amma zan tambayi Ubangiji na tabaraka wa ta'ala. Jibril ya tambayi Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sharrul biqa'i aswaquha wa khairul biqa'i masajiduha. Mafiya sharrin duk wurare a bayan ƙasa kasuwoyinta, saboda abin da yake tattara a ciki da daga riba da rantsuwar ƙarya da haɗa mai kyau da mara kyau da zamba da cuta da makamantansu. Mafificin duk wurare a bayan ƙasa su ne wuraren da ake bautar Allah Tabaraka wa ta'ala, masallatai. Sababin wannan khairiyya da masallatai suke da shi shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fi buyutin azina Allahu an turfa wa yuzkara fi hasmu. A cikin gidaje da Allah ya izini a ambaci sunan, a ɗaga ta, sa'annan a ambaci sunansa, sa'annan mutane suke tasbihi a cikin wannan guri. Wani yana daga cikin hairiya, guri ne da duk wanda ya zo ya san ya zo bautar Allah ne tabaraka wa ta'ala, ya zo tsarkake Allah ne tabaraka wa ta'ala. Ta nan ne ya zama abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi bawa muhimmanci a duk inda ya sauka da duk inda ya samu kansa shine masallaci. Tsawon masallaci ne da za a yi da sunan gini na masallaci, ko a fili ne da za a yi bautar Allah a ciki. Kamar yadda muke gani, yana Makka yana tara mutanensa a gidan Al-Arqam bin Abil Arqam, wanda ba masallaci ba ne, gida ne, amma ya zama mai wa zama gurin ibada. Saboda manzo Allah ya himmantu da wannan, a samu wani guri da mutane za su haɗu suna bautar Allah Tabaraka wa ta'ala. Da ya je Quba, farkon zo sabon da yi, wanda duka duka kwanansa 17, amma abin da ya sai da ya kafa masallaci, wanda ya ce la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fi. Lalle masallaci da aka gina shi a bisa tsoron Allah shine farkon ainihin wuni, shine lokacin zuwanka, shine fi cancanta ka tsaya a cikinsa, ba masjidu dirar wanda wasu zo suka kafa don ya zama kishiya ga wannan masallaci ba. Yana isa Madina, farkon saduwarsa manzo Allah ko masauki bai nema ba, abin da ya fara yi shine ya ce taguwa ta nan ne aka umarce ta, da ita haka masallaci nan zai kasance. Abin da ya fara yi, ina masu wannan fili? Wanda yake riƙe da su ya ce namu ne ya Rasulallah, ina marayuna ne Sahalu da Suhail. Manzo Allah ya ce to ku gaya mun kuɗin su, thaminuni ala ardikum, ku gaya mun kuɗin ƙasar ku na biya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya biya ta hanyar rance domin ba kuɗin a gurinsa. Za mu ga daga nan sahabbai suka yi taimakekeniya a junansu wajen gina wannan masallaci. Haka abin ya tafi zamanin sahabbai, suka yi ƙoƙarin raya masallatai, musamman masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa zamanin Sayyidina Uthman. Musamman a zamaninsa shi ya sai gidaje wanda suke kewaye da masallaci da kuɗinsa, aka rushe su, aka ƙara faɗaɗa ainihin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka abu ya zarce a zamanin waɗanda suka biyo bayansu, zamanin Bani Umayya da makamantansu, har zuwa zamanin su Fatimiyin da makamantansu. Masallatai suka yawaita, suka zama har suna da hay'at, kamar ka ce commission ko board. Wasu suna da ma'aikatu ma a ƙasashe na musulmi wanda ake kiransu da Wizaratul Awqaf, wato ma'aikatu na waƙafai wanda mutane suka gina masallaci suka basu saboda Allah. Haka al'amuran masallaci ya zama da daraja da girmamawa. Masallaci bai fara ganin wulakanci Da raini ba da izgilanci da kuma hana raya shi da ibada ko juyar da shi zuwa wasu manufofi daban, kamar hanut, wurin sai da giya, ko maƙahi, wurin shan gahawa, ko kuma guraren wasa, ko ma a mai da shi gurin shaƙatawa. Sai zamani da suka biyo baya, da suka zo a baya, zamanin 'yan mulkin mallaka da kuma makiya addini da ƙasashe suka shiga hannunsu, musamman Andalus da makamanciyarta, wanda suka mai da masallatai wasu abubuwa daban, zulman wa udwanan, zalunci da shishigi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sifaita su da cewa man mana'a wa man azlama mimman mana'a masajid Allah an yuzkara fi hasmu. Ba wanda ya fi zalunci fiye da wanda ya hana masallatan Allah a ambaci sunansa a cikinsa, wasa a fi kharabiha, ya yi ƙoƙari cikin ruguzata ko lalata ta ko hana a raya ta. Duka waɗannan Allah subhanahu wa ta'ala ce ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Sana ya faɗi sakamakon su, ya ce lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. Jin kunya da taɓewa tabbata gare su a duniya, sana a lahira azaba mai girma za ta tabbata a gare su. Kai, al'amari ya kai cewa kamar yadda tarihi suka nuna, da 'yan mulkin mallaka da makiya addini suka samu dama bayan rugujewar dauloli na musulunci, a nan ne suka rusa wasu masallatan, suka hana wasu masallatan a yi sallah a ciki da makamantansu, musamman na baya-bayan nan Isra'il, wanda suka rushe masallatai wajen 200 da 'yan kai, aka hana ibadu a ciki, waɗansu ma ba zai yiwu a koma a yi ibada a ciki ba. Bal suka bi guraren tarihi, guraren da ake cewa nan kabarin annabuwana ne, ko nan inda annabuwana ya zauna ne. Duk wani abu dai na tarihi na musulunci sai da suka bi suka ruguza shi, musamman a masallacin Umar bin Al-Khattab, wanda sai suka ruguza shi haƙƙas. Masallacin Umar bin Abdulaziz sai da suka ruguza shi haƙƙas, wasu kuma suka hana a yi ibada a ciki, kawai aka bar su kufai, sai dai a dinga tunawa a ce nan gurin kaza da kaza da kaza ne. Wasu masallatan makiya addini suka juyar da su zuwa kana'is, coci, gurin bautar wato bauta na addinin Nasara, kuma masallacin Amr bin al-As a Misra zamanin wato sarkin Baitul Maqdisi shekara ta 642, wanda ake suna John Day, inda mai da shi zuwa kanisa, da masallacin Qurtuba wanda tana cikin Spain yanzu, wanda aka buɗe shekara ta 986 miladiya kenan, wanda aka mai da shi da sunan ɗakin Maryam al-Azra bayan haɗuwar Andalus, wato a matsayin daular musulunci. Masallacin Asrul Hamra, masallacin Babul Mardum, wanda aka mai da shi kawai ya zama gurin yawon shaƙatawa, amma ba a sallah a ciki. Masallacin Qurtuba ko kwanan nan sun nuna irin girmansa da irin ginin da aka yi masa, kusan kamar yadda harami yake haka yake, amma ba a bar mutum ɗaya shiga ya sallah a ciki, ya zama dai kawai gurin shaƙatawa da makamantansu. To waɗannan abubuwa duk sun faru ne a ina? A ƙarƙashin wanda suke maƙiya musulunci, ba musulmi ba, maƙiya musulunci, Yahudu da Nasara da 'yan mulkin mallaka abokansu. Amma bai kamata a sami irin wannan a garin musulunci ba, musamman garuruwa da aka kafa su a bisa tsoron Allah da imani, balma a wani lokaci aka ce an gabatar da aiwatar da shari'a a irin waɗannan gurare. Kuma shugaban wannan gari ko kuma gwamnan wannan gari wanda ke mai kishi a bisa musulunci, bal ya ba da ransa da dukiyarsa wajen hidimar musulunci, har ma aka yi masa laƙabi da Khadimul Islam. Domin ga dai abubuwan da suke faruwa a nan tsallake game da abin da ya shafi masallacin Idi, wanda kowa ya gani yanzu yadda ana gini, wanda muna kira ga 'yan uwa cewa akwai bayin Allah cikin dattijawa na nan area da dagatai da makamantansu wanda suke yin ƙoƙari don su bibiyi al'amarin ya yi kasance, wanda daga cikin bibiyar an ji labarin shi kansa gwamna bai san me yake faruwa a wannan guri ba, wanda mun sani a bisa irin kishinsa da hidimar da yake wa musulunci, da yadda muka ga da kuɗinsa yake siyan filaye yana bayawa ana gina masallaci, balle ma yake ginawa da kuɗinsa.
To ba shakka idan ya san abin da al'ummar wannan kewaye suke na ƙasashen daga ta wajen 10 da suke sallar idi a wannan guri, bal da juma'a ma wanda ake tsallakawa ranar juma'a ana sallah, ba shakka idan labari ya je masa cewa gashi ana son a juyar da shi zuwa wasu abubuwa, mun yi imani zai yi wani abu a kai. Naka akwai yan uwa da tijawa da masu kishi na nan area suna nan suna ƙoƙarin sadar da wannan labari gare shi. Naka shauran jama'a sai su saurara, su zama masu bin doka, masu kiyaye ƙa'ida da ƙoƙarin zaman lafiya, su ba wa 'yan uwa dama su ci gaba da bibiya wannan al'amari, wanda kuma muna sare da izinin Allah za a yi wani abu akan wannan. Sa'annan muna kira ga shi ainihin gwamna ya zama mai koyi da masu hidimar musulunci na farko da muka faɗa, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama da ainihin sahabbansa da tabi'ansa, wanda ya ari ko kuma aka ara masa sunansu ko sifarsu ta hidimar musulunci, saboda shi ma abin da yake kamantawa na ayyukan musulunci, to ya ƙoƙari ya amsa wannan kira ɗin, domin dama Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da wannan, ya ce walakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, abun koyi kyakkyawa ya tabbata gare ku al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mun ga yadda ya raya masallaci tun yana Makka da yana Quba da yana Madina da kuma duk inda ya je. Naka muna roƙo ya koyi da wannan. Na biyu, ya sifaitu da sifar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salah wa atu zakat wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur. Waɗanda idan muka ba su dama a bayan ƙasa, muka ba su dama su mallaki jama'a, muka ba su dama su jagorancin jama'a, muka ba su dama suka zama khalifofi na Allah a bayan ƙasa, to za su tsaye da sallah, za su ba da zakka, za su yi umarni da aikin alkhairi, za su hani ga barin munkari. Ƙarshen al'amari dai ya tabbata ga Allah, kowa zai koma zuwa gare shi ya tsururuci ko ya ga sakamakon abin da ya aikata. Ba shakka yana daga cikin tsaye da sallah ba da dama gwargwadon duk yanda zai yiwu ga musulmi na wani guri su tsaye da alamomin addininsu. Yana daga cikin alamomin addini irin waɗannan abubuwa da ake a wannan fili na sallar idi. Na'am, alamomi ne na me? Na ainihin tsaye da addini. Sa'annan yana daga cikin hani ga barin munkari, hana duk wata dama na buɗe duk wanda yake so zai farar da abin da zai zama ɓarna a bayan ƙasa da lalata tarbiyyar matasa, na'am, da ba da mafaka ga fajirai masu ɓarna a bayan ƙasa. Irin shigen abin da muke tsoro ya faru a wannan guri, kamar yadda muke jin kishin kishin buɗe guraren cin abinci da guraren shaƙatawa, wanda muna tsoron ya zama irin wurin da da aka yi niyyar a buɗe film village a Kofa, wanda jama'a suka faɗakar da gwamna da kansa ya hana wannan guri, domin abin da ake gudu na lalata tarbiyya na kaza na kaza. Musamman wannan wuri, in ka fito daga Kano babu wani guri mai fili kamar wannan, ba guri da ake yin idi a dai kan hanyar nan har ka je Kura har makamantansu kamar wannan wuri. To idan aka ce an juyar da shi wani abu daban, to ba shakka matasa sun samu gurin shaƙatawa inda cakuɗeɗeniya 'yan samari da 'yan mata, garin cin garin restaurant, kuma ya koma mafaka ta shaye-shayen manyan ƙwayoyi da shauran abubuwa wanda ake tsoro. Allah subhanahu wataala ya kiyaye, Allah ya tsare, Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙi a cikin wannan al'amura, ya kawo mana mafita. Kamar yadda muka faɗa, yan uwa su ci gaba da haƙuri da saurarawa, insha Allahu akwai masu kishi suna nan suna bibiya waɗannan al'amura. Allah kuma ya mana jagoranci a ciki. أقول اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم لا منجا ولا ملجأ منك إلا إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا. ومتينا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا. اللهم ارفع عنا البلاء والغلاء والزلازل والمحن والفتن ما ظهر منها وما بطن. هذا فصلوا وسلموا على النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابه اجمعين. هذا بكم الى صلاتكم يرحمكم الله.